Tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran Matashiya TV. Farko ga muhimman kanun su. Gwamnatin jihar Kano ta sanya dokar da za ta baiwa masu lura da gandun daji a jihar kariya. Gwamnatin jihar Plateau ta sassauta dokar hana fita da ta sanya a jihar. Hukumar tsaron farin kaya ta DSS ta musanta zargin da ke cewa jami'anta sun kutsa kai hedikwatar hukumar NLC ta ƙasa. Ƙungiyar kare haƙƙin musulmi a Najeriya ta wato MURIC ta buƙaci al'ummar ƙasar da su gudanar da addu'o'i na musamman a masallatai da coci-coci don samun sauƙin rayuwa. Hukumar da ke kula da shige da fice a ƙasa ta dakatar da wani jami'in ta bisa karɓar cin hanci daga hannun mutane. Kanin labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun labaran da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, fatan mun wuni cikin ƙoshin lafiya. A yau muna Alhamis, 3 ga watan Safar, shekara ta 1446 bayan zaman manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai 8 ga watan Agustan shekarar 2024 miladiya. Da fara kanin labarin kuka kalla tare da saurare, yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin wato kallon cikakkun su. Sunana Khadija Ahmad Tayar. Gwamnatin jihar Kano ta sanya dokar da za ta baiwa masu lura da gandun dajin Falgore da ke karamar hukumar Tudun Wada kariya. Manajan darakta da ke kula da gidan adana namun daji na Kano, Sadiq Kura Muhammad ne ya bayyana hakan a madadin gwamnan jihar, Injiniya Abba Kabir Yusuf, a yayin bikin ranar masu kula da gandun daji na duniya. A yayin sanya dokar, gwamnatin ta ce za ta wato dokar za ta fara aiki kafin ƙarshen shekarar 2024 domin haramtawa masu yunƙurin lalata dazukan jihar cimma manufarsu. Malam Sadiq Kura Muhammad ya ƙara da cewa daga cikin hukuncin da dokar ta tanada akwai ɗaurin shekaru 10 a gidan ajiya da gyaran hali. Sannan gwamnatin ta kuma ɗauki alkawarin samarwa da matasa ƙananan sana'o'i, wato matasan ƙananan hukumomin Doguwa, Tudun Wada da kuma Sumaila sana'o'in hannu domin rage lalata gandun dajin Falgore da ke makwabtaka da su. Gwamnatin ta Kano ita ma dai ta bi sahun wato takwarorinta na duniya wajen gudanar da bikin ranar girmama masu kare gandun daji. A yayin bikin wanda ya gudana a dajin Falgore da ke Kano, an bayyana yadda aka kashe akalla mutane 140 da ke kula da dazuka a ƙasashe 37 na duniya. A nan kuwa, gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya sanya hannu akan ƙulla yarjejeniya da kamfanin Reston Cement wato Factory Limited domin kafa kamfanin samar da siminti da na dala biliyan 1.5 a jihar. Gwamnan ya sanya hannu ne a jiya Laraba a gurin ƙaddamar da yaƙin neman zaɓen jam'iyyarsa ta PDP a zaɓen ƙananan hukumomin jihar mai zuwa. Gwamnan ya ce samar da kamfanin siminti hakan na daga cikin yunkurin gwamnatinsa na sauƙaƙa harkokin kasuwanci a jihar. Gwamnan ya ƙara cewa a halin yanzu masana'antar siminti da ake ginawa ta kai matakin fara tantancewa gabanin fara aikinta. A cewar sa, kuɗin da aka fitar dala biliyan 1.5 za a yi amfani da su ne wajen gina dam, tashar man wato tashar manyan motoci, gidaje da sauran ababen more rayuwa a garin Gwana da ke cikin ƙaramar hukumar Alƙaleri a jihar. Gwamna Bala Muhammad ya kuma ce gwamnatinsa za kuma ta inganta harkokin kasuwanci a jihar ta yadda za a riƙa samun ci wato ba za a ringa samun cikas ba, kuma za a jawo mutane a jiki domin su ci moriyar abin. Kazalika ya ce gwamnatinsa za ta shiga kasuwanci iri daban-daban kuma ba za ta bari yarjejeniyar gina kamfanin ta tafi a banza ba. A nashi ɓangaren, shugaban kamfanin Nariston Cement Factory Limited, Junaid Abbas Waziri, ya ce haɗin gwiwar za ta baiwa kamfanin damar ci gaba da gudanar da aiki, kuma za a fara aikin ne a farkon shekarar 2025 mai zuwa. Sannan Abbas Waziri ya kuma jinjina wa gwamnan bisa jajircewarsa da goyon baya wajen kawo ci gaba a jihar ta Bauchi, inda ya ce za su gina masana'antar da za ta fitar da tan miliyan 10 na siminti.
A nan kuma gwamnan jihar Plateau, wato gwamnatin jihar Plateau ta sanya, wato ta sanar da sake sassauta dokar hana fita da ta sanya a garin Jos da Bukuru da ke jihar. Hakan na ƙunshe ta cikin wata sanarwar daraktan yaɗa labarai da hulɗa da jama'a na gwamnan jihar Ken Ribiri ya fitar a yau Alhamis. Sanarwar ta bayyana cewa gwamnatin ta sassauta dokar ne daga ƙarfe 12 na rana zuwa ƙarfe 6 na yamma, domin baiwa mazauna jihar, wato yankunan, damar gudanar da al'amuransu na yau da kullum. Jami'in ya ce an sassauta dokar ne bayan gwamnan jihar Caleb Mutfwang ya tattauna da hukumomin tsaro tare da yin duba akan lamarin tsaro a yankunan da lamarin ya shafa. Sannan sanarwar ta ƙara cewa gwamnan ya kuma yaba wa mutanen jihar bisa yadda suka kwantar da hankulansu a lokacin da aka sanya dokar ta hana fita. Gwamnan ya kuma buƙace su da su gaba da bayar da haɗin kai ga hukumomin tsaro domin tabbatar da tsaro a wato da zaman lafiya a faɗin jihar ta Plateau. Daraktan ya ce wato dokar za ta fara aiki ne daga yau Alhamis. Ƙungiyar kare haƙƙin musulmi a Najeriya, MURIC, ta buƙaci al'ummar ƙasar da su gudanar da addu'o'i na musamman a masallatai da coci-coci a ƙasar domin samun sauƙi daga halin ƙunci da ake ciki a ƙasar. Ɗaliba mai sanin makamar aiki Asiya Abdulsalam Musa na da ci gaban labarin.
Ƙungiyar kare haƙƙin Musulunci a Najeriya, MURIC, ta buƙaci al'ummar ƙasar da su gudanar da addu'o'i a masallatai da coci-coci a ƙasar domin samun sauƙi daga halin ƙuncin da ake ciki a ƙasar. Shugaban ƙungiyar, Farfesa Ahmad Akintola, ne ya bayyana haka a cikin wata sanarwa da ya fitar a yau Alhamis. Ƙungiyar ta ce yin addu'o'i a masallatai da coci-coci hakan ya zama dole bisa duba da halin matsin da ake ciki a ƙasar, wanda ke neman zama barazana ga makomar ƙasar baki ɗaya. MURIC kuma ta buƙaci limaman musulmi da su jagoranci mabiyansu a masallatinsu a gobe Juma'a domin yin addu'o'i, yayin da su kuma limaman Kiristoci su jagoranci mabiyansu wajen yin addu'ar ranar Lahadi mai zuwa, wadda ta kasance 11 ga watan Agusta. Farfesa Akintola ya ce a halin da ake ciki na tashin hankali a Najeriya, munanan lamari ne da ke matuƙar buƙatar yin addu'o'i. Haka zalika kuma ya buƙaci masu riƙe da madafan iko da su ma su yi addu'a ta samun kariya da kuma sanya tausayin talakawa wajen gudanar da mulkinsu. Ƙungiyar na wannan kira ne bayan zanga-zangar lumana da aka gudanar a ƙasar, wadda ta rikide ta zama ta tarzoma da kashe-kashe da lalata dukiyar al'umma, inda ta ce ƙasar na cikin mawuyacin hali. Asiya Abdulsalam Musa, labaran Matashiya.
To an gaishe da Asiya. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa labaran Matashiya TV. Za kuma ku iya bibiyar mu a shafukan na Facebook, YouTube, Instagram, Twitter, TikTok akan Matashiya TV. Ko ku bayyana min ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran zai ɗora.
Domin samun gamsuwa ta hanyar fito da ɗanɗano da ƙamshin girki na asali domin gamsar da jiki, babu kamar amfani da man girki na Yarima Vegetable Oil, ingantacce kuma tatacce wanda aka samar da shi daga zallar 'ya'yan itatuwa. Muna da manja na asali da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai da muka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali da duniya ke alfahari da su. Amfani da man girki na Yarima Vegetable Oil babu shakka ƙarin lafiya ne ga jikinku. A ɓangaren manja muna da mazubin jarka mai ɗaukar lita 25 da ma mai ɗaukar lita 2 da mai ɗaukar lita 1 ga masu ƙaramin ƙarfi. A ɓangaren farin mai da muka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa kuwa muna da mazubin jarka mai ɗaukar lita 25 da kuma mai ɗaukar lita 5. Ko da cewar helikwatar muna a birnin Kanon Dabo, amma za ku iya samun ingantacce kuma tataccen man mu a jihohin Zamfara, Sokoto da Kebbi. A jihar Jigawa za ku same shi a Dutse Hadeja Mai Gatar da Babura. A jihar Kaduna za ku same shi a Zaria, a Katsina ma za ku same shi a Dabai. A Yobe ma kuma za ku same shi a Gaidam. Manja da farin mai daga 'ya'yan itatuwa na kamfanin Yarima Vegetable Oil za ku iya samun su a sauran jihohin arewaci da kudancin Najeriya, kai har ma da ƙasashen ƙetare. Domin hulɗar kasuwanci za ku iya tuntuɓar lamba 08036884272. Yarima Vegetable Oil mun shirya tallafawa lafiyar jikinku wajen samar muku da farin man gyaɗa daga 'ya'yan itatuwa ziryan da manja daga kwakwar manja. Ƙamshi, garɗi da ɗanɗano mai daɗi, gami da ƙara lafiyar jikinku Babu kamar amfani da man girki ne Rima Vegetable Oil. Malam, bani furan nan, to gata, bani wancan yogurt din shi ma, to shi ma gashi. Wancan fa, au, vanilla kenan, ga kuma banana, strawberry chocolate, ga kuma classic chocolate. Dukkaninsu akwai na classic, kai har ma da mai ɗanɗanon kwakwa. To miƙo min su mana. Me nake gani can kamar biredi? Eh, ƙwarai kuwa, shi ma mu muke yin sa, ga tsafta, ga daɗi, ga kuma sinadaran gina jiki. To miƙo min shi ma. Wai har da ruwa ma? Babu shakka kuwa, shi ma mu muke yin sa. Ga pizza, shawarma da ice cream, har ma da kayan kwalam da makwalashe domin tsaraba ga iyali. Kai, katafaren kamfanin Rufaida ya zama komai da ruwanka. A iya kiransu da ƙurin kus. Komai kake buƙata a ce gashi yanzu zaka same shi? Babu shakka za ku iya samun dukkanin waɗannan kaya na yogurt da fura, ruwa, biredi da sauran kayan kwalam da makwalashe a dukkanin shagunan Rufaida da ke lungu da sako na jihar Kano da ma wasu jihohin Najeriya. Matukar kana ziyartar kantinan Rufaida Drinks, babu kai babu rama ko jin yunwa a cikin ka. Bakin ku kuwa kullum zai samu ɗanɗano na kashe kwaɗayi. Rufaida Drinks, farin cikin iyali.
To madalla, barkanmu da dawowa. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta yi Allah wadai da sumaman da jami'an tsaro suka kai ofishinta da ke birnin tarayya Abuja a jiya Laraba. Ƙungiyar ta yi Allah wadai ɗin ne ta cikin wata sanarwa da mai magana da yawun ƙungiyar Benson Upah ya fitar. Ya ce hakan da jami'an tsaron suka yi abu ne na wato da bai kyautu ba. A sanarwar da ƙungiyar ta fitar, ta ce jami'an sun isa hedikwatar hukumar ne da misalin ƙarfe 8 na dare bayan ma'aikata sun tashi daga aiki. Upa ya ce jami'an tsaro sun je hedikwatar tasu ne ɗauke da makamai ba tare da nuna wata takardar da doka ta ba su damar shiga harabar ƙungiyar da ke wato a cikin daren ba. Ƙungiyar ta sake yin Allah wadai da zubar da ki wato da zubar da girma da jami'an tsaron ƙasar suka yi. Kuma abin takaici ne ga dimokuraɗiyyar ƙasar, inda ko da a lokacin mulkin sojoji wato soji ba a taɓa wasu wato ba su taɓa kaiwa hedikwatar sumame ba. Upa ya ce bayan zuwan jami'an sun karya dokar ɗakin wato sun karya ƙofar ɗakin da ke ajiye littattafai da ke hawa na biyu na ginin, inda suka kwashe ɗaruruwan littattafai da wasu takardu. Sanarwar ta ce jami'an sun bayyana cewa suna neman wasu takardu ne da aka yi amfani da su a yayin zanga-zangar matsin rayuwa da aka gudanar a ƙasar. Ƙungiyar ta ƙara cewa ya zuwa yanzu ba ta da wato ba ta gama ƙididdige abubuwan da jami'an suka kwashe ba, inda ta buƙaci jami'an da su gaggauta dawo da dukkan takardun da suka ɗauke sakamakon wato saboda ba su da hurumin ɗaukar su daga ofishinta. Ƙungiyar ta NLC ta kuma umarci ma'aikatanta da su dakata da zuwa aiki har sai an tabbatar da jami'an tsaron ba su ajiye wani abu da wanda ka iya haifarwa da ƙungiyar matsala ba. Ƙungiyar ta yi martanin ne bayan da jami'an tsaron wato da jami'an tsaron 'yan sanda da na DSS suka kai sumame hedikwatar ƙungiyar da ke Abuja bisa zargin cewa mambobin ƙungiyar ne suka ɗauki nauyin zanga-zangar da aka gudanar a faɗin ƙasar. A nan kuma, hukumar tsaron farin kaya ta DSS ta musanta zargin da aka yi wa jami'anta na kai sumame hedikwatar ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC da ke Abuja. Musantawar na zuwa ne bayan zargin da ƙungiyar NLC ta yi wa DSS a jiya Laraba na cewa hukumar ta kai wato ta aike da jami'anta ɗauke da makamai zuwa hedikwatar, inda suka kwashe mata wasu takardu. A sanarwar da hukumar ta DSS ta fitar a shafinta na X ta mai magana da yawunta Peter Afunanya a yau Alhamis, ya ce jami'an su ba su kai sumame hedikwatar NLC da ke Abuja ba sakamakon ba su da hurumin yin hakan. Don haka hukumar ta buƙace su wato ta buƙaci mutane da su yi watsi da zargin da ake yi wa hukumar na kai sumame hedikwatar ta NLC a daren jiya Laraba. Hukumar ta bayyana hakan ne bayan zargin da wato ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta yi mata na cewa jami'anta sun kai sumame hedikwatar ƙungiyar a ranar Laraba bisa zargin cewa mambobin ƙungiyar ne suka shirya zanga-zangar da aka gudanar a ƙasar a ranar 1 ga watan Agustan da muke ciki. Ana kuma, hukumar shige da fice ta ƙasa wato immigration ta bayyana ɗaukar tsatsauran mataki akan wani jami'in ta da ake zargi da karɓar cin hanci.
Hukumar ta ɗauki matakin ne bayan ɓallar wani faifan bidiyo a shafukan sada zumunta da hangi wato da ta hangi jami'in nata mai suna Ofebere Omu yana karɓar na goro a hannun mutane.